Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa yadda ya cancanta ku kiyaye. Kada ku kuskura ku mutu face kuna masu, wato face kuna musulmi. Abin da yake sa ɗan adam ya samu kamala, ya samu cika a idan Allah subhanahu wata'ala, ya samu matsayi a rayuwarsa, shine ya kasance yana kyautata aikinsa, sannan kuma ya dawwama, ya ɗore akan haka. A wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana waɗannan abubuwa guda biyu: ittaqullaha haqqa tuqatih, ku kiyaye dokokin Allah yadda ya cancanta, wanda yana nuna kowane aiki da yake kanka na wajibi ka tsaya ka kyautata shi. Sannan wala tamutunna illa wa antum muslimun, wannan yana nuna ka jajirce, ka tsaya, ka dawwama, ka ɗore akan haka har zuwa mutuwarka. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya fi kowa sifantuwa da kyautata aikinsa. Ubangiji ya yaba wa kansa da cewa shi mai kyautata aikinsa ne a wurare da dama a cikin littafinsa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa za ka ga duwar watsu ka yi tsammanin a tsaye suke cak, alhalin suna tafiya irin tafiyar gizagizai. Allah ce suna Allah, wannan aiki ne na Allah, alladhi atqana kulla shay, wanda ya kyautata komai. Babu abin da Allah subhanahu wata'ala yayi bai kyautata shi ba. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqa al-insani min tin, shine wanda ya kyautata dukkan wani abu da ya halitta, sannan kuma ya halicci dan adam daga tabo. Shine ahsanul khaliqin, shine wanda ya ce ya halicce mu, ya suranta halittar mu, sannan ya kyautata surar. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak, shine ahsanul khaliqin. Babu wani abu na halittar Allah da zaka duba kaga akwai tasgaro ko zobawa a cikinsa. Halittar Allah cikakkiya ce. To wannan sifa ce ta kamala, Ubangiji ya fi kowa sifantuwa da ita. To don haka ne yake umartar mu da cewa mu ma mu zama masu kyautata ayyukanmu, cewa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ku kyautata ayyukanku, Allah yana son masu kyautatawa. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wurare da dama a cikin hadisansa yana nuna wa al'ummarsa cewa dukkan wani abu da yake kan mutum ya kyautata shi, sawa'un haƙƙi ne da ke tsakaninsa da ubangijinsa ko haƙƙi ne da ke tsakaninsa da ɗan uwansa ɗan adam. Ya tsaya ya kyautata alkawarin da ya yi ko aka yi da shi. Kada ya yi aikin da babu kyautatawa, kada ya yi aikin da yake akwai ɗungushe a cikin wannan aiki, akwai tasgaro a cikinsa. Aikin da yake tsakaninmu da Ubangiji, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mu kyautata shi tun daga tsarki har zuwa sallah har zuwa sauran rukunan addini. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana mafi ƙololuwar wannan addini shine ihsani. Ihsani ɗin shine kyautatawa, ka kai matuƙa wajen kyautata aikinka, ka riƙa bautawa Allah kamar gashi kana ganinsa yana ganinka. Babu shakka wanda yake bautawa Allah bisa wannan mataki to ba zai yi sakaci ya yi wasa da aikinsa ba. Yana bauta masa zuciyarsa a faɗake, a farke, yana jin cewa Ubangiji yana ganinsa lokacin da yake wannan aiki, ba zai yi wasa da aikin nan ba. A hadisin Jibril wanda Imam Muslim ya ruwaito, da ya zo yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama game da musulunci da imani da ihsani. Ihsanin nan shine an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bautawa Allah kamar kana ganin sa, in fa baka ganin sa ai shi yana ganin ka. Wannan shine kololuwa.
Mu yi aiki, mu sani Allah yana ga aikin da muke kuma zai tambaye mu a kansa, sawa'un wanda ya wajabta mana na bautarsa tsakaninmu da shi ko wanda yake tsakaninmu da 'yan uwanmu da junanmu. Duk abin da muka ɗauka, to mu tsaya mu kyautata shi, mu inganta shi. Allah yana cewa: "Wa qul i'malu", ka ce ku yi aiki, "fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Allah zai ga aikin ku da manzansa da muminai. Wato ku yi aiki, akwai ranar da za a bujiro da aikin nan naku, kowa zai gani, kuma za ku ga sakamakon wannan aiki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna hatta ladan da za a baka, za a gina maka shine bisa gwargwadon yadda ka kyautata aikinka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa idan ɗayanku, kamar yadda zo cikin hadisin Usman, yake cewa idan ɗayanku ya yi alwala sannan ya kyautata alwalan nan tasa, Allah subhanahu wata'ala zai riƙa kakkaɓe masa laifuffukansa, suna fita daga jikinsa, hatta daga ƙarƙashin ainihin faratan hannunsa, hatta daga faratansa nan laifuffukansa za su, amma sai ce wanda ya kyautata alwalarsa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da cewa ainihin mu inganta sallanmu. Ya ga wani wanda yake sallah baya cika ruku'u, baya cika sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan zai mutu akan wannan hali, to da ainihin ya mutu ba akan addinin musulunci ba, saboda ya gan shi baya kyautata ruku'u, baya kyautata sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi munin wanda ya fi munin sata a cikin mutane shi wanda yake sata daga sallarsa. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, ya za a yi mutum ya yi sata a sallarsa?" Annabi ya ce: "Eh, shi ne mutumin da zai riƙa sallah baya cika ruku'u, ba suka sujjada." Saboda haka babu ɓarawon da ya kai wannan. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yayi sallah baya yin ta yadda aka umarce shi. Annabi ce: "Je ka sake sallah dan baka yi sallah ba." Suka yi haka da ma'aiki har sau uku. Da ƙarshe ce: "Ya Rasulullahi, wallahi ba zan iya yin wadda tafi wannan ba, a koya mun." Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya koya masa sallah daga kabbara harama har zuwa sallama. Ashe kaga dukkan wani aiki da za mu yi sai mun kyautata. A sha'anin azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a kyautata azumi, a cika shi. Annabi ya ce duk mutumin da bai bar ƙarya da aiki da ƙarya ba, to Allah baya buƙatar sai ya bar cinsa da shansa, wato yana jin yunwa ne a banza. A wata ruwa: "Laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar." Azuminsa ba wani abu ne ba illa yunwa, sannan ƙiyamun lailinsa kawai rashin bacci ne da cika dare, amma ba za su karɓi a gurin Allah ba. Haka nan duka sauran ayyuka. Allah ce: "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Ku cika aikin hajji da na umara dan Allah, ma'ana ku yi su cikakku. Ashe a komai ana son ka cika shi iyayenka, shine ittaqullaha haqqa tuqatihi, iya yadda zaka iya. Kada ya zanto kana iya yin abu ka cika shi, amma ka zo ka yi shi ba cikakke ba. Mutanabbi yana cewa: "Lam ara min uyubin nasi aiban ka naqsil qadirin ala tamami." Ban taba ga aibi, wato abin kushe a tare da ɗabi'un mutane ba, kamar mutumin da zai iya yin abu cikakke amma ya yi shi ba cikakke ba. Babu aibin da ya kai wannan. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana cewa Allah yana son bawa idan zai yi wani aiki ya kyautata aiki. Inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum an yutqina amalah. Allah yana son idan ɗayan ku zai yi aiki ya kyautata, ya inganta wannan aikin nashi. Allah yana son wannan. Mafhumin sa, Allah baya son mutumin da ba zai kyautata aikinsa ba. Haka nan a wata wayar ta hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah yana son ya ga ɗaya daga cikinku in yana aiki yana kyautata aikinsa. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya kushe waɗanda suke tauye Haƙoƙin mutane, wato su ƙi cika wa mutane haƙƙinsu ta fuskar ayyuka. Mutanen Annabi Shu'aib da suka shahara da tauye mudu da tauye sikeli, cikin wa'azin da Annabi Shu'aib yake musu suka ƙi ji har Allah ya halaka su, yana gaya musu: wa auful kaila wal mizan wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ku cika ma'auni, ku cika sikeli, ku cika ma'auni, kada ku tauye wa mutane haƙƙinsu, kada ku yi ɓarna a bayan ƙasa bayan gyaranta. Kaga anan Allah subhanahu wata'ala sai ya gwama tauye haƙƙin mutane, ya gwama shi da ɓarna a bayan ƙasa, saboda shi ne ɓarna a bayan ƙasa. Sauraka a wurare daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya maimaita wannan. Kama cikin surati Hud, Allah subhanahu wata'ala yana cewa: wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qist wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Ce ya ku mutane na, ku cika wa jama'a wato ma'aunansu da sikelinsu, kada kuma ku tauye wa mutane haƙƙinsu, kada kuma ku yi barna a bayan ƙasa. Haka nan a cikin suratu Shu'ara yake cewa: wa zinu bil qistasil mustaqim, ku auna wa mutane da ma'auni wanda yake madaidaici. Sannan ce: wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku riƙa tauye wa mutane haƙoƙinsu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a bayan ƙasa. To yau za mu ga rayuwar musulmi wanda yake jin faɗar Allah da manzansa, wanda ake karanta masa Alƙur'ani dare da rana ko yake karantawa, a yau za mu ga rayuwarmu ta cika da ɗungushe da algush da rashin gaskiya, tun daga sama har ƙasa, daga manyan ma'aikata har zuwa ƙanana, daga 'yan kasuwa waɗanda suke attajirai zuwa ma'aikata, zuwa masu aikin ƙwadago, masu aikin hannu, masu aikin ƙarfi, lebura da kafinta da mai aikin walda da tela da dukkan wani abu, wani rukuni na masu sana'a. In ka bincika sai ka ga mafiya yawa su ne waɗanda ba sa kyautata aikinsu, ba sa inganta aikinsu. Kuma ba wai don mutum bai iya ingantaccen ba, a saboda cikakkiyar, wato cikakken ha'inci da rashin tsoron Allah da rashin tunanin sai fa Allah ya tambaye shi wannan aikin da aka bashi. Ka yi jinga da ma'aikaci, ka ce ga abin da kake so, ga yadda kake so, ku yi alkawari, ya sa maka kuɗi, ka ɗauka ka bashi, amma daga ƙarshe sai ya zo ya yi maka abin da ba shi kuka yi alkawari da shi ba, ya rage maka, ya cuce ka. Kana ji kana gani haka za ka karɓa bayan da ka iya. Shi kuma ya zaci cewa ya sha ruwa ta sha, bai san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tsiye shi, ya yi tambaye shi akan wannan. Me ya bayar da mu baya a yayin da abokan zamanmu suke ƙara gaba? Rashin inganta aikinmu. Wanda kake ga ɗan uwanka ne, musulmi ne, addini wanda shi ya fi komai ya haɗa ku, baya da watakila harshe ya haɗa ku, watakila jini ya haɗa ku, za ka ɗauki aiki ka bashi, amma ƙarshe kafin a kai ƙarshen aikin nan sai ka yi kamar kai kuka da hawaye. Saboda me? Saboda yadda zai riƙa shigar da cututtuka iri-iri a ciki, ya yi magana, ya yi ƙarya, ya yi alkawari ya saba, ka bashi amana ya ci amana. Haka za ka yi ta fafutukar yadda za ka ƙwaci kanka daga hannunsa a yayin da kake ganin ka taimaka, ka nuna zumunci, ka ɗauko aikin da ya kamata ka bashi, ka bashi, ka bar wani wanda ba jinin kuɗai ba, ko ba a ƙabilar kuɗai ba, ko ba yaren kuɗai, ko ba addinin kuɗai ba. Kana ga wannan ya fi kusanci, ka ɗauka ka bashi, amma ƙarshe ba za ku wanye lafiya ba. Sai ya cutar da kai, sai ya ha'ance ka, sai ya ci amanarka. Ka yi mu'amala da wannan baka ji da daɗi ba, gobe ka yi da wancan baka ji da daɗi ba, jibi ka yi da wancan baka ji da daɗi ba. Sai ka zo ka kirawo wani wanda ba ma musulmi ba ne, ka ba shi irin wannan aikin kuma ya yi ya kyautata maka, don menene gobe za ka neme shi ba? Abin da yake faruwa yanzu a cikin al'ummarmu kenan. Galibi mutanenmu Ba wai ba su san sana'un da suke yi ba, a'a, sun sani, wasu sun shekara 20, wasu ma sun fi shekara 20 akan wannan sana'ar. Amma wallahi ka ɗauko aikin ka bashi, ba zai zo akan kari ba, ba zai maka aikin ka lokacin da kuka yi zai gama ba, ba zai zo aiki ba sai bayan 11 da an yi kiran sallar la'asar kuma shi kenan ya tashi. Aikin da za a yi shi a kwana 2 sai kwana 10 yana maka shi. Sannan ƙarshe ɗan abin da ka bashi ya cinye, sai ya shiga kuma ha'inci, ya shiga ƙarerai. Ƙarshe kaga an yi aikin ba tare da yadda kake so ba, ba tare da yadda kuka yi da shi ba. To babu shakka wannan abin shi yake mayar da mu baya, wannan abin shi yake mayar da mu baya, shi kuma yake sawa waɗanda ake ganin ba musulmi ba ne suna ƙara gaba. Domin Allah subhanahu wata'ala bai wajabta maka cewa ka yi mu'amala da ɗan uwanka musulmi ko zai cuce ka ba. Allah bai ɗora maka wannan ba. Idan musulmi ɗan uwanka zai cuce ka, ka kira wanda ba musulmi ba ka ba shi aikinka, halal ne a musulunci. Amma saboda kana son ci gaban al'ummarka yake kake ganin gara ka jawo wannan, wani ɗan uwansa zai jawo na jiki na jini, wani sun fito ciki ɗaya, wani shaƙiƙinsa ne, amma in ya tabka masa wata tsiyar, iya ƙarshen tsiyar da maƙiyinsa zai masa kenan. Ta yaya za mu ci gaba a haka? Ta yaya ne sau da waɗanda muke ganin cewa ba jinsin mu ɗaya ba, addinin mu ɗaya ba, ba za su yi mana gaba ba, ba za su yi fintinkau ba. Ka kyautata aikinka, mutane Allah zai so ka. In Allah ya so ka, ka gama samun sharafi na duniya da lahira. Inna Allah yuhibbu ahadakum fa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Farkon samara da zaka samu ta kyautata ayyukanka, ka samu soyayyar Allah. Allah yana son ɗayanku ya yi aiki ya kyautata. Yayin da ka zanto mai gaskiya, mai amana, mai kyautata aikinka, farkon tagomashin da zaka samu, wanda ko baka samu komai ba sai wannan, ka gama samun rabauta duniya da lahira, zaka samu soyayyar Allah. Amma wannan baya gabanka. Sannan Ubangiji zai ninninka maka aiki ladanka. Duk sanda zaka kyautata aiki, to ladanka zai ninninku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake misalin wanda zai yi sallah, ya gama sallarsa ya samu lada 9 bisa 10, wani ya samu 8 bisa 10, wani ya samu 7 bisa 10, wani 6, wani 5, wani 4, wani 3, wani rabi. Gwargwadon yadda kowa ya kyautata wannan sallar, gwargwadon yadda Allah zai bashi lada. Sannan kuma ka samu ci gaba. Ka duba ka ga duk mutumin da yake kyautata sana'arsa, ya ka zama mai kyautata aikinsa, mai gaskiya, ko ina ya je neman sa ake, sai dai ya taimaka ma wasu, amma ba shi ya je yana neman a taimaka masa ba, saboda gaskiyarsa. Saboda haka Allah subhanahu wataala zai ɗaga shi. Amma duk ba mu san wannan ba. Sannan zai samu yardan mutane, zai samu yaban mutane, zai samu kyakkyawar addu'a ta mutane. Akwai abin da yake da daɗi irin ka zo ka yi wa mutum aiki ya biya ka kuma ya maka godiya, ya yi maka kyakkyawar addu'a. Ba ku rabu kuna la'antar juna ba, yana maka Allah ya isa. Akwai abin da ya kai ka samu yarda da addu'a ta bayan Allah. To waɗannan abubuwa duk ba ma tunaninsu. So muke sha yanzu magani yanzu. Mutum da ya fara abu so yake kawai ya ga ya kuɗance ta kowane hali, wanda kuma wannan shi ya kai mu ya baro mu. Matuƙar ba za mu gyara halayyarmu ba, ba za mu gyara ɗabi'unmu ba, to kuma mun dinga ci baya kenan, babu wani wanda zai iya zuwa ya cicciɓa mu. Mu ne za mu cicciɓa kanmu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane yanayin da suke ciki sai sun canza kansu. Saboda mu za mu gyara kanmu ta yadda za a riƙa maraba lale-lale da mu. Amma matuƙar muka ci gaba da wannan, to ƙasa za mu yi ta yi kuma babu kuma wanda zai iya ceto mu. Saboda haka ‘yan uwa, a kyautata aiki. Duk wata sana'ar da kake yi, tsaya ka riƙe ta, ka kyautata. Duk wani wanda ya baka aiki, tsaya ka yi masa fi sabilillahi, tsaya ka kyautata aikinsa, ka bar signboard ɗinka a inda ya kai aiki, kowa ya zo ya gani ya yaba. Da haka za mu ci gaba.
Da haka ne za mu taimaki junanmu, da haka ne za mu ƙara dunƙulewa mu zama abu ɗaya. Amma matuƙar ba wannan za mu yi ba, to kuma kullum za mu ƙara nisantar juna, waɗanda suke magabtanmu kuma za su riƙa shiga tsakiyarmu. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da zukatanmu akan gaskiya, ya nuna mana gaskiya a duk inda take, ba mu ikon riƙonta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya cire mana san bin zuciya, ya cire mana dattin zuciya, ya cire mana ainihin sha'awa-sha'awan duniya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya ainihin tunaninsa da halarto shi a zukatanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Fitintunu da suke addabar mu nan da can, Allah ya kawo mana maganinsu, Allah ya mana maganinsu, Allah ya mana maganinsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana abin da ya fi ƙarfinmu, abin da ba mu iyawa Allah ya iya mana, abin da ba mu iyawa Allah ya iya mana. Allah subhanahu wata'ala ya dube mu da rahamarsa da luɗufinsa ba don halinmu ba. Allah ya dube mu da rahamarsa da luɗufinsa ba don halinmu ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya tausayi da jin kai a zakatan shugabanninmu, mu kuma Allah ya ba mu ikon haƙuri da juriya akan musu biyayya cikin duk abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.